Hukumar Alhazai ta Najeriya NAHCON ta wallafa a shafinta na X cewa zuwa safiyar Laraba 21 ga watan Mayun shekarar 2025 ta samu nasarar kwashe mahajjatan Najeriya da ya kai kimanin 30,378 daga ƙasa Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki. Mahajjatan 28,191 sun sauka a Madina, yayin da mahajjata 2,187 suka sauka a Jidda. NAHCON ta nuna cewa daga cikin mahajjata da suka sauka a Makka, akwai maza 19,646, sai kuwa mata guda 10,732. Kawo yanzu jirage 74 suka tashi daga Najeriya zuwa Saudiyya, 70 sun sauka a Madina yayin da huɗu suka sauka a Jidda. Yanzu haka alhazan Najeriya 15,547 suna Madina, inda alhazai 18,831 suka sauka a garin Makka. A cewar Hukumar Alhazai ta NAHCON, jihohin Najeriya 13 sun kammala jigilar alhazansu. Ana sa ran wani jirgi ya tashi da alhazan jihohin Kano da Jigawa da ƙarfe 4 na yammacin yau Laraba 21 ga watan Mayun shekarar 2025. Mai rahoto Fatima S. Doma daga tashar mu ta Arewa a Yau TV.